أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على من لا نبي بعده. أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni sunana Hussein Muhammadu Mai Rago, wanda yake karanta su a makarantar gidan Liman Kurfaya ta ɗaya kenan, ta biyu kenan insha Allah. Sannan mai wa'azi masallacin Juma'a babba da na Idi kenan a wannan gari na Tawa kenan insha Allah. To alhamdulillahi da kun ka ba mu dama mu tunatar da kawunan mu game da zamantakeya ta auratayya ko kuma zamantakeya ta tsakanin matan dauri da mata na yanzu na zamani. In an ce almar'atu, in an ce mace, to mace da 'yar shekara 60, da 'yar shekara 40, da 'yar shekara 20, da 'yar 15, watakila malamai suna cewa wani lokaci sai ka iske su kamar hankalinsu guda ne. To amma bambancin mata na dauri, mace dauri akwai abubuwan da a gare su wanda na yanzun nan abun sai dai a ci Allah ya sa albarka. Annabi dama ya riga ya faɗa mana, kuma in ba mu nisanci haka za mu ga haka. Ya ce ba'idu baina anfasin, ku mata ku nisanci maza, maza su nisance ku. To a wannan lokaci na dauri, mace in ta yi aure an ka kai ta gidanta, sai ta yi wata 6 sannan ta hito. To kaga tun daga nan an ka samu bambanci. A lokacin Shehu Usman ya rubuta littafin shi Wasiqatul Ikhwan, ya rubuta bayan Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Ahzab, Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku mata ku zamna gidaddajin ku inda mazan ku sun ka aje ku. Kar ku yi irin hita irin hitar jahiliya ta farko. Mace in ta hita ta bar gida tun da safe sai bayan sallar magariba ta dawo. Shehu Usman sai rubuta a nan cikin wannan littafi na shi Wasiqatul Ikhwan, yace man taraka imra'atu takhruju bainal rijal, duk wanda ya bar matar shi tana irin wannan hita tsakanin ta cuɗa nan ta cuɗa nan har ta yi abubuwan da ba su dace ba, yace la salatu lahu wala hajju lahu wala zakatu lahu wala sawmu lahu. Ko yayi sallah Allah bai amsa ba, ko yayi hajji Allah bai amsa ba, ko ya hidda zakka daga cikin dukiyar shi Allah bai karɓa ba, saboda bai tsaye da maza sai da mata, mata sai da maza. Domin aka ce su mata, ita mace ita aka ce al'ummu madrasatul islam, ita mace ita ce an makaranta gaba ɗaya ta musulunci. Shugaban ƙasa mace ta aihe shi kenan, sai da aka samu mace da tarbiyya kenan ta ba da tarbiyya an ka samu mai tarbiyya. Duk wanda ka gani ya yi ilimi ko yana alfahari, to asalin shi daga mace ne hito. Ba wanda zai ce shi a asalin shi shi ya aihe kai ne, babu shi, babu shi. Da haka kenan abin da ake son su mata a same su da addini da tarbiyya da sani ya kamata. Mace dauri in ta dauri irin tarbiyyar da sun koya ma 'ya'yansu, hatta da tahiya ekol da tahiya makaranta, mace ta dauri in ta iza diyarta makaranta za ta rikai ta, ko za ta iza ta lakwal za ta rikai ta, in ta zo shikenan sai ta komo. Kuma irkin sabka tana yi ta gaba ta gani ta hankalinta ya tashi sai ta nemo ta. To amma yanzu nan wannan mata na yanzu nan su kuma su suka koya ma ɗiyansu shegantaka, saboda su ka ce mai kai ku tai mu mu samu kanmu mu samu mu ma gari zani. In ta wajen ji lalle dama ba son take ta dawo ba gida sai can ƙarfe 6, sai ta ce yariya ku nama dan gaskin na azaza tuhon nan kawai a bada gugu gugu shikenan, sai ka zakka oga ka zakka kana cin nama kana tisgar shi kamar wanda ya samu a jijiyar kare shina tisgare ne yana ɓaci. To a ce kuma akwai bambanci. Mutanen daure da in sun ka aza abinci tun daga sallar azhar sai ya kai la'asar ya kai magariba sannan a sarke shi. Miya ta daure in ka zo ka yi ko shi ya ɗaya ai sai ka gyara zama. To tun daga nan aka samu saɓani. Matan dauri, mace in mijinta zai hita rikan shi ta kai sai ta kai bakin ƙofa ta ce mishi to mai gida, abin da zan faɗa maka yanzu za ka tai kasuwa, Allah ya baka sa'a, in ka zo kasuwa baka samo ciniki baka samo kuɗi ba, ka dawo nan gida mu za mu iya hankuri da abin da Allah ya mu yarda da yanda Allah yi. Kaga wannan rayuwa ce mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan shi sai da aka yi wata 3 ba a yi abinci ba. Aka tambayi Aisha to wa ma da'a muku mina na kuka ci? Ta ce wallahi abinci mu ce da'amuna al-aswadani, ta ce abinci mu abubuwa guda biyu ne, at-tamru wal ma'u. Dare yayi babu abinci kawai sai mu sha mu ci dabino mu sha ruwa mu yi kwancin mu. Kaga mata masu albarka sai sun ka samu albarka. Ya ake a samu aure a samu albarka? Annabi Musa Lokacin da Fir'auna ya koro shi, ya baro ƙasar Misir ya to zuwa ƙasar Madayana. A wannan lokaci Annabi Musa da ya zaka ƙasar Madayana, sai zaka iske mutane bakin riyoshi suna ta shan ruwa, waɗanga na shan ruwa, waɗanga na, sai ga waɗansu mata guda biyu, su ga su can sun koma gehe sun tare dabbobinsu, sun ƙi shiga cikin maza, sun ƙi komi. Sai ya tsaya ya tunani ce waɗancan mata ina ganin ba ɗiyan ƙananan mutane, ɗiyan manyan mutane na. Sai zo tambaye su, kala fa ma khatubukuma, mene ne sha'aninku? Sun ka ce to mu ɗiyan annabin Allah ne, kuma mu ubanmu mutunan kirki ne, iyayen mutunan kirki ne, ba su ce mu zo mu ta cuɗayya da waɗannan maza da sauransu, da haka mu ba mu ba dabbobin mu ruwa hatta yusdira ri'a'u, sai maki kowa ya ƙare, sannan la nusqi, mu ba za mu ba da ba sai wannan makiyaya duka su wace, saboda mu samu cuɗayya, mu samu saɓani. Annabi Musa sai ya ce to ba ga wata rijiya can ba? Suka ce mai ai wacce rijiya sai ƙato mai ƙato 12 suke sauke dutsen ta. Kuma sannan Annabi Musa ya zo ya bismillah ya sauke wannan dutse, ya ɗobo ruwa ya sha da dabbobin su. Lokacin da ya sha da dabbobin su, ku diba irin hikima, suna koma gida sai Annabi Shu'aib ya ce kakana kun kai haƙuri saurin dawowa, ba ku saba dawowa wannan yar ba, ku da kuke taya sai kun samu awa kaza, to yau gashi awa ɗaya ne kun ka dawo. Kaga ashe ana son kai uba da ka iza ɗiyanka ka zan tunani yarki da suke shigowa a cikin gida, radda kaga sun saba sai ka bincike su, haka matanka da sauransu. Amma a ce ka zan wani invariable, kai ba ka yi gaba ba ka yi baya, kai ba ruwanka, ka zan wani gashi nan sundundum. To wannan ba shi ba ne. Duk mutumin da baya kishi, Annabi ya ce duk wanda bai kishi iyalin shi bai shiga aljanna. Kai ka zan wani gakanan sunan wani mutum Andire, kawai ka zauna, wallahi akwai haɗari mutum shi zo shi dire cikin gida ba ruwa ne. To kaga annabin Allah na da ya tambayi sai ɗiyar shi sai ta kwashe labari ta ce wani mutum na mun ka samu baba, wani mutum na mutumin kirki ya za dabbobin ga namu ruwa, ina so baba wannan mutum ka kirawo shi ka bi ga aikin da ya maka. Bayan annabin Allah ya ce bes, sai ubanta kun ganin sai ya fahimci wagga yariya hatta ya shiga ranta tana so ne, sai ce to tai ki kirawo shi. Da ta zo ta iske Annabi Musa, shi kuma Annabi Musa lokacin da ya zaka wannan ƙasa, lokacin nan na yayi addu'a, kuma Allah sai ya amshi addu'ar shi. Ka gani, rabbi inni anzaltu ila, menene ƙarshen addu'an na ɗan abubuwa ya shige min na addu'a, amma da ya ce rabbi inni lima anzaltu ilayya min khairin faqirun, kaga addu'an ta zo. To ya ce Allah nan wannan wuri da ka sabke ni ina mai kamar abin na alheri ina buƙatar shi. To shi yasa ita wannan addu'a duk inda ka karanta ta to sai ka samu alkhairi. To Annabi Musa a wannan lokaci sai ga ita ɗaya daga cikin waɗannan mata guda biyu ta zaka ce inna abi yad'uka liyajziyaka ajran ma saqaita lana, lalle ne babanmu yana kiranka domin ya biya ka, ya kyautata ma saboda wannan aiki da ka yi mana, kayi abin ƙwarai. Kaga an samu mata da tarbiyya, sai an ka haɗu da namiji da tarbiyya, tsoron Allah game da tsoron Allah, sai an ka samu babban tsoron Allah. Wannan lokaci shikenan Annabi Musa sai ta tare da ita, suna tafiya su da wannan mace. Wannan sai ana iska, sai gazanin tana kaɗa shi na wariya har ana ganin ƙoƙarin, sai ce mata dakata. Abinda malamai sun kawo cikin hikima, sai ce baya sai yana kallon sashin jikinta, ya ce ta komo baya ta tsinci duwatsu, inda zai miƙe ta kaɗa mai dutse ya miƙe, inda zai sha kwana ta kaɗa mai dutse ya sha kwana. Haka suke yi sai da sun ka zaka wurin babanta Annabi Shu'aibu. Kuma da zakkuwarta sai ta ce ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta qawiyyul amin. Ta ce baba wannan ina son a biya shi, wallahi akwai ƙarhi gare, zababben mutum na, akwai amana. Yanzu kamar ta ba ubanta wa'azi na, sai ce me yasa kice shina da ƙarhi, shina da amana, kuma zababben mutum na? Ta ce baba abin da yasa ni ce haka nan, dutsen da ƙato 12 suke ɗauke shi kaɗai ɗauke shi, ashe akwai ƙarhi. To me yasa kice zababben mutum na? Ta ce zaɓaɓɓen mutum na bai tambaye mu shinga aikin da za mu yi mushi za shi mu biyan shi ba, kaga zaɓen mutum kawai yayi muna. To me yasa kice amana? Ta ce amana shi yana gani na abubuwa na kwariya gare ni, ya ce mi in koma baya saboda ni amana ce a wurin shi. Kaga sannan na lokacin ta ƙare, sannan na shi Annabi Musa kwashe labari yabba Annabi Shu'aibu, Annabi Shu'aibu ya ce mai na jauta yau ka tsira. Shikenan sai ce mai to yanzu ina so in aura maka ɗaya daga cikin ɗiyana wannan. Annabi Musa ce ni ban da kuɗi, ban da abin da zan biyan sadaki. Ya ce to akwai abin da za ka yi, ka yi mana shekara 8 kana yi mana kiyon dabbobi, in ka cika shekara 10 dan kanka, amma mu dai 8 muka yi maka alƙawali, in ka cika su za mu baka ɗiya mace, shi a matsayin sadakinka. Kaga San mace ta gari, ta kirki, mai albarka, wadda ake so a yi rayuwa da ita a samu 'ya'ya, sai da aka yi shekara 8 ana kiwo. Shekara 8. Kenan da haka abin da ashe mace ta gari ita ce silar zaman lahiya. Kuma ita ce mar'atu saliha. Shi yasa Annabi ya ce mastafida mu'minun ba'da taqwallahi min imra'ati saliha. Mutum bai taɓa samu wani arziki, wani amfani kamar shi samu mace ta gari. In amaraha ada'atu, iya ce kar ta hita ba za ta hita ba, iya ce ta zamna ta zamna. Kenan sannan wa in nazara ilaiha sarratu, da ya kalle ta duk wanda rai ne ɓaci sai ta faranta mai da rai. Wa in aqsama alaiha abarratu, iya yi rantsuwa ce mata kar ta yi kaza, to kuma shi ita kanta sai ta barwantar da shi. Wa in gaba anha hafizatuhu an malihi, kuma in babu shi sai ta kiyaye, ba ta hita, ba ta zuwa wurin wani tsegumi. Amma yanzu mata na yanzu, wannan lokaci da muke cikin shi, mun samu mata 'yan ja mu cage, an samu hip hop su yi yawa, nigawa waifa su yi yawa. Kana ganin mace, wai yau wai mace ta ganin ta waye. Ni ban ce ayi laihi ba, ku yi haƙuri Hajiya Maryama. Za ka iske mace wai za ta kallon fina-finan Hausa, wai abin da ta kallo ciki wai ta ce wai shi irin shi na za ta zakwa ta yi, wai ko irin wannan soyayya ta ƙarya ce. Dan inda ta gaske ta da ba da za ki ga waɗansu abubuwa na gaske sun tabbata. Duk abin da zalla da akwai cikin shi sai ga sai an samu matsala. Amma dan kyaga wata tana kuwa, tana tuma, tana haɗuwa, ki ce ke ma haka zaki, ai an so ai haka. Dimin ma Fadima ma ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin biyayya da ta yi masa na Ali, shekarar su 7, in sun ka lulluɓe cikin zane bai ruhe musu kanu, in sun ka ruhe cine bai ruhe musu kanu, in sun ka ruhe cine bai ruhe musu kanu. Haka suka yi. Amma dibi irin soyayya da ta gwada masa na Ali, lokacin da duk zai shigo a cikin gida da ta yi sallama sai ta gudu ta sha iska, ta rungume ki abinta, ta sarɓike shi. Da an ka faɗa mata wata rana, manzo Allah ya ce mata, ina ganin Fadima akwai wata mace da a gari kaza, in baki annaya ba, saboda tsananin biyayya da ta kai mijinta ba ta saba, sai ta riga ki shiga aljanna. Fadima ta ce sai ta ga aikin da wannan mace take yi, ita ma ta zo ta yi koyi da haka nan. Sai ta tayi wurin wannan mace, ta zo ta ce kalmisa ta so ta yi mata. Wannan mace ta ce na yi maraba da jinin manzon Allah da ya zo a gidana, amma ki sani ban da inci in taɓi kanki sai na tambaye mijina, sai na yi demand in an bani authorization sannan in miki. Ka diba haka gani wa jinin manzon Allah fa gaba ɗaya. Mata ne yanzu ba gashi ne yanzu gora kina ina ga munan a yan gurfi da sun ga me ke ta ababu ku dakata ga ni nan zuwa yanzu duka zo a fashe ta. Kaga ka diba haka gani wa babu zancen ho oga fa. Shikenan kuma yanzu kai ko oga sai Allah ya sa ka kire ta, ke kina ina gan cikin ɗaki, ita ku ƙarya na ta kai. Kaga ƙarya ta cutar da kanta, ta yi abin da ba na daidai ba, kuma gaba ɗaya babu lada, kuma Allah ya tsine mata saboda ta share ƙarya. La'anatullahi alal kazibina. Da haka kyaga mata ku kiyaye. Da haka Annabi ya ce su mata naqisatun wa aqalin wa dinan, ba su da hankali, ba su da addini. Shi yasa yau kaga saboda soyayya kuma soyayya gama ba san matsayinta ba. Ita soyayya kashi kashi take, far'ita ita ta soyayya mataki bakwai gare ta. To ke cikin taki irin akwai mahabba, akwai mawadda, akwai ashik. To cikin soyayya da yadda ke cikin ci, wace ita kike ciki? Akwai wadda tana son ka fi sabilil mali, wallahi saboda kuɗi take son ka. Ai Annabi ya faɗa mana ana auren mace saboda mi? Lijimaliha. Ana aure dan kyawu, kuma ana aure li nasbi, ko dan tana ɗiyar ne shi kaiyawa ne. Ana aure limalin dan kuɗi, amma aure li dinin. Annabi ya ce amma ni duk waɗanga mata da ka ji na faɗo maka, in dai za ka ɗauka wadda nika so, ka ɗauki mai addini. To abin da aka so shi namiji shi sani, kai ma mu kanmu in kusu da sata dodawa da wari, mu ji tsoron Allah. Tana yawa kai ma kanka sai ka samu mace wadda ashiƙa ce, mai ƙaunarka, in kai mata faɗa ta yi ta kuka, ta zamna tana saboda tsananin son ka, duk abin da kuka yi sai ka ga ta hi son kama da uwayenta. To amma kai kuma sai ka zo kai ta kwamtata mata. Wannan cin mutunci na ba musulunci bai yarda da haka nan ba. Alƙur'ani da kai ne ya ce fala tudaru hunna tudayyiqu alaihinna, kar ku cutar da su, kar ku kwamtata musu. In dai kaga kai baka iya, to sai ka sallame ta. Wani mutum wata rana ya ba matar shi kashi, ya ba ta kashi tana kuka. Sirfiris sai ga uwayenta shigowa cikin gida. Uwayenta na shigowa cikin gida sai suka iske tana kuka. Yanzu da ta ga uwayenta sai tana kuka tana dariya. Sai suka ce mata, ya aka haka muka iske tana kuka? Ta ce wallahi mamma, labarin kuna nan je ta haɗa ke da baba, tsananin daɗi da yamin daɗi sai ni kwashe da kuka ina dariya. Kaga ta ruha ma mijinta asiri wa, kuma ta yi wani irin abu wanda kaga ai wani juyi gaba ɗaya. Shi na nan zamne lototo.
Shina ji abin da aka faɗi. Yanzu Allah Allah ɗin shike uwayenta su ce ko da uwayenta sun ka tahiya su sai kwaɗo ya gururuz ya kwaɗo gaba gare ta, ina roƙon ki gafara daga yau, eh ala fure mai fuwa ela ne ba za a ƙara ba. Ashe kaga ashe ya kamata mu gyara mu kanmu, mu yi halayen ƙwarai. In ka samu mace da irin wanga, to sai ka ɗan tausaya mata. Mahabba ita ce soyayya wadda aka yi bisa titi. Ita tana son ka ko don wani shirinka, ko don wani tuwahinka, ko don wani kuɗinka, ko don wata ɗabi'a ka. Ita mace ka san duk mutumin da ta ji ana yawan to ita mahabba wata abu ce wadda ake yi saman titi, tunda kowa za ka same shi da irin wannan mahabba, wagga tana son wanga, shi ma yana son ta, ko don halaye. Amma kuma akwai wata soyayya, ita kuma ta shahi, ita sunanta soyayya. Me soyayya? A'a, ina son kana saboda Allah. Za ki iske waɗansu suna nan suna soyayya saboda Allah, amma kuma ba wata aure ba, kuma ana zanne fa, kuma babu mai cutar da wani, kuma haka ake zanne, kowa na mutunta wani. In ka ga an ɓata man can da rai, sai ranka ya ɓaci. Ke ma an ka ɓata mishi da rai, an ka ɓata miki da rai, sai ranshi. Wata ita soyayya ta wadda ita da koti take daban. Sai soyayya ta bi mawadda. Ita mawadda ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata 'yan gidan aljanna su ne alwududu, masu bayyana ƙauna da soyayya. Kaga masu waƙa sun kace shin hida ta so ƙauna ce, wanda sun kace a'a, wai shin hida ta so soyayya ce. To ƙauna daban, soyayya daban. In mace tana son namiji, wallahi ko gigice yayi, mutane na ka gani ya gigice, ita ko gani ba ta yi, saboda ta riga ta shiga cikin waɗa kogin ƙauna. Saboda ita wannan abu ita ko jin shi ba ta yi. Dan in kun ka ce, sai ta ce ita ne ba ta san ma ko ana haka nan ba. To kaga bambancin ƙauna. Kuma Alƙur'ani da ya kawo mana ce yayi wa min halaqnakum min anfusikum azwajan. Allah ya ce yana ɗai daga cikin abun da Allah ya halitta daga cikin ku kuma zaizayi, cikin haƙarƙarinku na haunina aka halicci mace. To Allah ya ce da ya halicci mata take waja'alna bainakum mawaddatan wa rahama. Sai Allah ya sayi soyayya, ƙauna da tausayi. Duk mace da kaga tana tausayin mijinta, to akwai ƙauna. In kaga babu tausayi, babu ƙauna. Kaga ashe ƙauna tana haɗuwa ne da tausayi. Allah ya ce amma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Cikin wanga abu, ƙauna da tausayi, akwai aya, amma sai ga mutanen da sun kai tunantuni. To shi ishku wani soyayya ce wadda adda ƙarfin gaske, tunda lokacin da Zulaiha ta kasa Annabi Yusuf, shekarar ta 7 tana son shi, ta bi hanyoyi shi yarda da ita yaƙi. Amma yanzu da matan gari sun kaji an ce gashi tana son, sai suna ce mata wai ta rasa wanda za ta soyayya shi sai bawan gidansu. Ita kuma sai ta gayyace su. Lokacin da su mata sun ka gane shi, ɗaya ranar da sun ka gane, falan mara ainihu akabarnahu war sun gane shi, sai sun ka girma shi, wa ana aidiyahunna, sai sun kama hannun suna yankiya, suna ma haza basharun in haza illa malakun karim. Kai wanga ma ba mutum na ba, ko ma cikin mutane mala'ika na ko mala'ika babba. Kaga ashe ita wannan soyayya duk ta zarce kowace iri, wadda ɗaya rana ka ga mutum dukka gigice. To da haka abin da ake so, mu maza mu tausaya ma mata, sannan su mata su tausaya ma maza. Sannan wanga lokaci da ake cikin shi, bai kamata ba a ce mace saboda soyayya ki sihiri ki hidda yar uwarki daga cikin ɗakin ta. Ki san cewa wanga aiki wala falihu sahiru khaisu ata dan sihiri, wallahi lokaci na gare. Duk soyayyar da an kai da dabo da dubara, wallahi dan lokaci gare ta, kuma sai ta koma kiyayya. Kuma abin da duk ki sani sai ya komo a kanki. Lalle tabbas ai ma annabi sihiri ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zaka ce ma iyalin shi ayi kaza, in sun kai sai ya ce waye ce ku yi. Kuma wani lokaci sai ya ce ka ai kaza, su kuma sai ba su yi, sai ya ce dan ba na ci ai kaza ba. Suka ce ya Rasulullahi, kai ne ka ce haka, ka ai kaza kaza. Sai da manzon Allah ya roki Allah, manzon Allah yana kwana sai mala'ika bi suka zo, ɗaya tsaya wurin cinan shi, ɗaya tsaya wurin abin da muke suna kan shi. Sai ce ɗif, ka san abin da sa wanga mutum yake cikin imagination, yake cikin waɗansu rudani da waɗansu abubuwa. Ya ce to wai mishi wannan aiki. Ya ce Labid bin al-Asim al-Yahudi ne. Akwai wani Bayahudi da a cikin garin Madina ana kiran shi Labid, shi yayi manzon Allah wannan sihiri. An ka ɗobo da gashin Kan manzon Allah sun sana aka ɗauko da asagon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan aka samu zaren mamuri da lalle da sauran su ne an ka kukkulle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka kada a cikin wata rijiya wannan ana kiranta Bi'iril Ali. Sai da manzon Allah sallallahu Allah sanar da shi sihirin da aka yi mishi, ya roki Allah. Sannan na ce ma Aisha, Allah ya ganar da ni sihirin da nake cikin shi. Sannan an saukar da mishi Falaki da Nasi. Falaki da Nasi aya 11 na, duk iya karanta kowace aya sai tana walwale mai sihirin da a cikin jikin shi. Da haka masu yin sihiri, da ku masu zuwa wurin bokaye, da ku masu zuwa ku ci a raba mace da mijinta, duk namiji, duk mace da ta yi sanadiyar namiji har ya rabu da mace, ki sani ba ki ganin manzon Allah. Kuma ki sani ranar tashi alƙiyama wallahi ke da aljanna hayata hayata, ba ke ba aljanna. Domin annabi ya ce duk mace da ita as sanadiyar namiji ya rabu da mace, to ita ma Allah ya rabu da ita, kuma manzon Allah ya rabu da ita. Da haka kenan mata ku sani akwai haɗari. Mace aure idan ta yi zina, ƙa'idan musulunci a gina rami a jehe ta hatta mutu. In ba a yi mata haka ba kuma ta sani tana da azaba daidai rabin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In mace ta yi zina, ibada ta shekara 70 gaba ɗaya ta wargaje a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan mata ku tausaya ma kanku. Kuma saboda son abin duniya, dama annabi ya ce in ƙarshen duniya yi, to in ba mu yi hankali ba duka mata, ma taraktu ba'adi fitnatu adaru ala rijali min nisa. Manzo Allah ce ban bar wata fitina a ƙarshen duniya wadda za ta halaka ɗa namiji kamar mace. Mata ka sani guba ce, kuma mace bala'i ce, mace masiba ce, duk sun yi ƙarhin kowa. Annabi ya ce agalaba zulubbin, duk hankalinka sun yi ƙarhinka wallahi ba su, kuma sharri gare su. Wata rana ba zan manta da kissa wani bawan Allah ba. Wani bawan Allah da aka ce mata sharri gare su, shi sai shi na ganin kawai ba hakan na ba. Sai wata mace ta ce ta bari in gwada maka mu da sharri mu shike. Yanzu da ya to shi kuma al'adar garin su, idan namiji ya taɓi mace in ta yi kuruwa to za a zakkuwa a bashi kashi ko a kashe shi. Yanzu shi kenan ko da zaka iske ta bakin rijiya yana tambayar ta ce ni na ce ba za ni aure na sai na tambaye mace ɗari ba ɗaya. Kawai sai ta kwashe da kuka. Da ta kwashe da kuka sai mutanen gari sun kashi tana ta kuka. Shi kenan da mutanen gari sun kashi tana ta kuka duk sai an ka hito. Ko da ga mutanen gari sun hito sai da ta jawo ruwa sai ta lema makanta ruwa. Yanzu da mutanen gari sun ka ce mina na sa kuka, ta ce hwada na ta yi cikin rijiya, sai Allah ya sa wannan namiji ya to da taimako sai hirkar da ta daga cikin rijiya. Shi na take godiya tana murna gare shi, duk sai mutanen gari sun gode mai. Yaddi ba ya gani ta gwada mai kai tsaye sharrin mata yanda shike. Shedan yana ta yana rubuta sharrin mata, yana rubuta sharrin mata, sai zaka iske wata mace cikin tafki tana ta tsumbulna cikin ruwa. Yace kare tsumbulne ku, duk sharrin ku nan gashi nan duk na rubuta ke, in ne har da ce shi kun gama kun kade sai kun gane irin yanda ku kusan ba kowa kuke ba. Tace kai to la'anan nan Allah karanta min in jiya sharrin ku mata kuna da kaza, sharri kuna da kaza kun sai da kare sai ta yi dariya, ka san abin nan na mata, tace he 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 he, sai ta buga hannu tace wanga ai na tsohi na ba na yan zamani na ba, wanke yi maka namu na yan zamani ba ta sai kama alluna wanke ba, kawai ta yi cikin ruwa tsumbul, ta ce kaga sharrin mu. Duk iyaka ƙarshen sharri kenan. Mata wallahi aka ce duk wanda kaga bai jin tsoron mata, annabi wani malami yake ce a hafa ma ya hafa kullu alimin amrun nisa, duk kowane mutum abin da na hijin tsoro ga kowane mutum al'amarin mata, domin su mata sun yi ƙarfin kowane mutum. Duk iyakarka, duk mulkinka, duk malantarka, wallahi in ka zo gida wa za ka yi ma? Ka yi mana titi da wallahi a gida ba kowa kake ba. Mace da ta ga dama ta ce sai ka yi mata kaza, dole ka yi. To dibo, amma annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya karantar da mu, mu kuma muke da sakaci. Annabi ya karantar da mu yanda ake koda soyayya, a sha soyayya, a buga loba loba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin gida ce ma Aisha tashi mu yi tsere. Tsere fa? Kadiba fa? Aka fara yan fure fare fu de fure fare fu tura farti ala maison. Aisha ta tsere manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ƙara nabi, Aisha ta tsere manzo Allah. Lokacin nan manzo Allah ya ce ya ta sai mata nama da abinci tana ci sai da ta yi ƙiba. Ya ce mata to tashi mu yi tsere. Wajen tsere ba sai tsere mata ce bata yarda ba. Ya ƙara tsere mata ya ce egalisation. Ka gani kenan, kaga ashe hikima ce aka koya mata. In tana education physique to akwai shi gida. In wani abu take so ta iya shina nan gidanta ma sai a yi mata. Manzon Allah yake koya ma matan. Aisha har wargin ƙasa take cikin gida manzon Allah, har zakkuwa take ta ce manzon Allah shi kawo mata ɗan jirgi da mina na da kaza, saboda mi ana ɗebe mata kewa. Shi yasa kuma shi ka ce mata ya Aish, ya Humaira, manzon Allah yake mata waɗannan sunaye. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya gwada muna Wata rana manzo Allah sallama mai bara ya shigo, Aisha na cin fam, sai da mai bara ya ce man zallazi yaqridu Allah qardan hasanan fa yudaifu adafan kasira. Aisha ta ɗauki wannan fam ta ciza sai ta ba mai bara, sai manzo Allah kire mai bara ya ce dakata dakata, kaga nan duk miyan matata na annan, bari sai na ce ya soyayya ta sannan in baka. Kaga mace ita ko mace tana so a tula mata ƙasa, mace tana son namiji girmama ta. Mace sai ka iske mu ga mu da wuya ka iske namiji yana zaune yana hira da matar shi. Shine sensibilisation. Shi ko an ce kai hirar minti ko awa ɗaya da matarka ya haka ta garin Makka wurin ɗakin Ka'aba kai wata guda kana itikafi. Hira kadai ku gane ma juna. Kaga mace duk abin da mace ta yi wa gidan aure ladana, duk abin da mace za ta yi gidan aure ladana. Wallahi mace ka shigo cikin gida ka ce mata salamu alaikum, ta ce wa alaikum salam, ta ɗauki ruwa ta baka ta sha, ka yi dariya, ta yi dariya, ku yi dariya. To ya hika kwana 40 kana sadakan miliyan miliyan kana sarki alkur'ani, haka ma ita ma. To wannan soyayya har zuwa ina? Man tazawwaja bi imra'atin faqad kammala nisba dinahu falyataqillaha bi nisbil baqi. Annabi ce cikin addini cikin 100% ba inda aka samu sankanta fursan sai wurin aure. Duk sallarka wallahi baka samu sankanta fursan ba, duk azuminka baka samu sankanta fursan ba, duk hajjinka, amma wurin aure sai ka samu kuma sankanta fursan. Shi yasa an ka ce duk saura to ka ji tsoron Allah. Duk wanda yake aure, har annabi ya kace wanda yake aure saboda da shi aihu ko saboda 'ya'ya, annabi ya ce to shi tabbata ya sani kullum bisa goshi ne ana rubuta wani gana wanda ya tozartar da sunnan manzon Allah, kuma shi da shi da talauci su yi alliance sai ila yawmul qiyama. Lokacin da manzon Allah ya ta ƙasar Siriya domin shi wa Sayyida Hadija kasuwanci, mai suraya suke kwashe labari ya ba sai da Hadija irin abin da ya gani na manzon Allah da irin ribar da an ci ta kasuwanci da albarkar da an samu a cikin kasuwanci. To shine sai da Hadijatu lokacin ta ji halayen manzon Allah da ɗabi'o'in shi na kyau, sai ta ba Nafisa letter ta ce ta kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita tana da buƙatar shi aure ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata wannan lokaci shi baya da kuɗi kuma baya da abin da zai auren ta, ita tace za ta biya sadaki kuma ita za ta kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan aure. Shi sa sai da Hadijatu manzo Allah yake alfahari da ita, ce Hadija ta so ni lokacin da kowa ki ne, Hadija ta taimaka min lokacin da kowa hana min. Manzo Allah sallallahu alaihi watan Nafisa wadda ta kai manzo Allah letter ta sai da Hadijatu wadda ta aika musu, manzo Allah yana ganin Nafisa sai ya ce ma sahabbai a kamo rago a gasa musu, a yi musu soyayya su ci, saboda ya tuna da soyayya Hadija, ya tuna da ƙaunar Hadija, mace mai kawan maza wadda irin ta a samu mace, a samu namiji ma wanda ya zarumtaka. Manzon Allah yana cikin ambargo take taka duce ta zo ta kai mishi abinci cikin ƙarfe 2 na dare, kuma saboda soyayya da ƙauna. Da haka shi na sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta kai tace ni duk cikin matayen manzon Allah, duk matan da nake tare da su, tace ban taba kishi gare su kamar yadda nake kishin Sayyida Hadija, tare da cewa ni ho ban gane ta ba, ko sai da manzon Allah sai da ta yi wa fati na manzon Allah aure ni, amma saboda yabban da manzon Allah yake mata da irin kula da manzon Allah yake faɗin halayenta, ta ci ya zama ni ko ina kishi a kanta. Di ba ka gani babu ta, amma tana kishi a kanta. Da haka shi yasa ake son mata ku gyara soyayya ku. Shi yasa wata rana sai ka ga namiji sai yana mata koyar iska. In ka ji mutum nan na cewa mata koyar iska, ba hawa da mata na ki ba, wadda ta gasa shi ta ce haka nan. Da haka ba za mu manta da kissa wani alaramma. Alaramma na da ya aure, shi ya aure mace farko yana ganin mace kware ta, shikenan da abokan shi sun ga alaramma ya kwana biyu bai zo makaranta ba, sun ce alaramma kaka, ya ce kai ni na samu mace musulmatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibat wa abkara. Ana nan alaramma ba sai an ka kwana shida, an ka wata shida ba, sai amarya ta fara gasa alaramma, duk an ba shi azaba, azaba ɗaya bayan ɗaya, azaba ɗaya bayan ɗaya. Ran nan ba sai an ga alarama da wando kala daban, riga kala daban, shi na ta shi na yaɓa hannu, nawa na kuɗin shinkafa, nawa na aka sayan mai, kaka na kaza kaza, shi da tuba, wallahi kuɗin da sabuni su yi yawa, kaza kaza. Alarama sai almajirai sun gani sun ce alarama ina musulmatun? Ya ce musulmatun, ai musulmatun ta koma azzalumatun, ya ce ta koma shegiyatun, ya ce ta koma fasikatun, ta koma kafuratun, nan da kaɗan kuma dan da kaɗan ba da ta za ta zama bazawaratun. Kaga saboda mi? Ta wahal da shi, ya sha wuya. Kaga ashe inda ayi zama mai kyau ba zai faɗi wannan kalmomi ba. Da haka shi yasa ake son mata, ko da ma rabuwar aure ta zo ko wani abu ya gama ku da tsakaninku da maza.